بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dangane da matsalar yin bukukuwa ko murna ko celebration da yin tarayya a cikin wato murna ta sabuwar shekara miladi, wato sabuwar shekarar Bature kamar yadda ake faɗa. Da yawa sukan tambaya menene hukuncin wato yin irin wannan bukukuwan ko murna da ake yi, har da ma irin abin da ya shafi kamar bukukuwan da tarurrukan Kirsimeti. Me hukuncin yin tarayya a cikin irin waɗannan bukukuwa da tarurruka wanda ba wato taruka ba ne ko idoji na musulunci, na addinin musulunci, wanda ba addinin musulunci ba ne ya zo da su? Musamman ma mu ga mabiya maza Ahlul Bait alaihimus salam, menene wato mawƙifin shari'a game da wannan, ya halatta ko bai halatta ba? Da farko kafin komai, ita wannan mas'ala ta wato haihuwar ma Annabi Isa kanta da ake cewa Kirsimeti da ake yi ranar 25 ga watan 12, ko ma wato a sabuwar shekara watan Januwari, duk da akwai saɓani ma shi kan shi haihuwa Annabi Isa ya tabbata ko bai tabbata ba a wannan date ɗin, wato wannan kwanan watan aka haife shi ko ba a shi aka haife shi ba. To da farko shi kanshi wannan ba abu ne wanda yake ma tabbatacce kafin komai, wanda wannan shi ma bahasi ne mai zaman kansa. To amma duk da haka, menene hukuncin shari'a wato game da yin irin waɗannan bukukuwa ɗin da kuma yin murna a cikinsu, kamar yadda wasu suke ba shi muhimmanci matuƙa fiye da wasu abubuwan da ya kamata su ba su muhimmanci? Ya halatta ko bai halatta ba? Akwai fatawoyi na malamanmu da yawa da suka yi fatawa akan wannan ainihin mas'ala ɗin. Musamman akwai ra'ayin wato Ayatollah Sayyid Ali al-Husaini Sistani da Sayyid Ali al-Husaini al-Khamenei hafizahum Allah. Fatawar Sayyid Sistani yana cewa akan kansa wato yin murna ko yin irin wato yin musharaka ko taya wato murna irin waɗannan ko Kirsimeti ko irin wannan sabuwar shekara akan kansa ba abu ne wanda yake babu komai dan mutum ya yi wannan akan kansa ba tare da kallon wani abu ba. Tashin farko babu komai dan mutum ya yi irin wannan, duba da cewa asalin abubuwa halacci ne, musamman babu wani nassi da aka rawaito da yake ainihin haramta ko hanawa. Na'am, amma sun ce me idan ya zamanto cewa yin wannan bukukuwa ko murna da tarurruka yana taimakawa wajen tarwijin fasadi, wato ta kambamawa da yaɗa ɓarna, wato ya zamanto cewa ko wasu abubuwa na ɓarna sun shiga da wasu aƙidoji wato marasa kyau, ko yin aikata wasu abubuwa da addinin musulunci ya haramta na daga raye-raye da kaɗe-kaɗe da wasu abubuwa da yawa da wasu da yawa suke yi wanda ya saba addinin musulunci, to a nan halin baya halatta wato yin waɗannan bukukuwan, baya halatta, sawa'un musharaka ne a Kirsimeti ko kuma sabuwar shekara da duk irin waɗannan bukukuwan baya halatta in ya zamanto cewa akwai tarwiji na ɓanna da yaɗa ɓanna da fasadi, da ya zamanto cewa an shawwaha sura addinin musulunci, ko kamar taimako ne ko kambama addinin su ne da yake kishiyanta addinin musulunci, ko wasu miyagun aƙidunsu da suka saba addinin musulunci, ko wasu al'adu da suka saba addinin musulunci. Suka ce baya halatta wato ainihin yin musharaka ko taimakawa ko yin wannan murna da bukukuwa, saboda ya saba addinin musulunci yin hakan, wato ana daga a shigar da waɗannan abubuwan na daga kaɗe-kaɗe da raye-raye da sauransu, a sa tufafi, a samo wato bishiyar haihuwa, a sa tufafi irin nasu da sauran irin waɗannan abubuwan, inda ya zamanto cewa zai zama ya dafa musu wajen yaɗa waɗannan aƙidun nasu, to baya halatta yin haka. Ta wannan fuskar kenan a wajen Sayyid Sistani da ma Sayyid Khamenei. Haka abin da ya shafi matsala ta wato Kirsimeti, Sayyid Khamenei yana cewa babu laifi don wato yin wannan murna ɗin, sai dai idan ya zamanto cewa zai taimaka wajen yaɗa ɓanna ko yaɗa abubuwan da suka saba musulunci, ko a shigar da wani abu da ya saba musulunci da muka faɗa kamar kaɗe-kaɗe da raye-raye da ainihin bushe-bushe. Na'am, akwai kamar wasu malaman, misali kamar a Shahidu Sadr, Shahidu Thani, a wajensa tashin farko ma irin waɗannan abubuwan, sawa'un Kirsimeti ko irin waɗannan abubuwan da ake na bukukuwan sabuwar shekara, haramun ne. Me yasa? Ko ba komai wato ainihin ya tashabbuhi ne, wato kamanceceniya ne da kafirai wanda suka saba addinin musulunci, wanda kuma menene cewa wannan haramun ne mutum ya tashabbuhi da su, to akan wannan ya haramta irin waɗannan abubuwan. To amma kamar yadda muka faɗa wajen Sayyid Khamenei ko Sayyid Sistani, fatawoyinsu Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, mu kuma muhimmantar da lokutanmu da rayuwarmu da duk abin da muke da shi akan abin da yake da muhimmanci zai amfane mu a gidan duniya da lahira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.